Masu saurari, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Da farko ga muhimman kanun. Za ku ji cewa 'yan sandan jihar Kano sun kama wani gungun masu satar waya, ciki har da wata matashiya da ke jagorantar su. Har ila yau 'yan sandan sun ci gaba da wato sun samu nasara har wato suka samu nasarar katse tashin wani bam a birnin Maiduguri da ke jihar Borno. Ita ko ƙasar Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar ta kan tafiya zuwa wasu ƙasashen Afirka guda bakwai. Muna kuma ɗauke da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Juma'a, 3 ga watan Janairu shekarar 2025, wanda ya daidai da 3 ga watan Rajab, hijiran fiyar tana da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wani gungun masu laifi da ake zargi da aikata satar wayoyin salula daga jama'a a wurare daban-daban na birnin jihar Kano. Wanda ake zargin wato da jagorantar ƙungiyar, Shamsiya Adamu, yarinya mai shekara 19 da ke zaune a unguwar Brigade, an kama ta ne da ranar 21 ga watan Disamba shekarar 2024 bayan yawan ƙorafe-ƙorafe daga mazauna unguwa uku kan satar wayoyin salula. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya bayyana hakan yayin wato holin masu laifin a shalkwatar rundunar da ke Bompai a ranar Alhamis, Shamsiya tana amfani da wani wato direban adaidaita sahu da kuma wani ɗan damfara ta intanet wajen ƙaddamar da ayyukansu. Rahotanni sun tabbatar da cewa sun wato suna shiga gidajen jama'a suna sace wayoyi, sannan suna cire kuɗaɗen waɗanda abin ya shafa daga asusun bankin su ta hanyar dabaru daban-daban. Bayan Shamsiya, sauran waɗanda aka kama sun haɗa da Idris Adamu ɗan shekara 23, da Alhassan wato da Ɗahiru ɗan shekara 24, da Abdulmajid Haruna ɗan shekara 27, da Salim Ahmad ɗan shekara 21. An kwato wayoyi daga wato guda shida daga hannun waɗanda aka zargi, yayin da bincike ke ci gaba da wato gudana domin gano sauran kayayyakin da aka sace. A shekarar 2024 mutane 30, ciki har da mutane 29 wato da namiji guda, sun kai rahoton cewa Shamsiyya ta sace musu wayoyin salula. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya kafa wata tawaga ta musamman da ta binciki lamarin, wanda hakan ya kai ga kama masu laifin. Rundunar 'yan sandan jihar wato Borno da ke Najeriya ta sanar da gano wasu abubuwan fashewa guda uku a unguwar Dala Kafanti da ke Maiduguri, sai dai mabambanta wato rahotanni sun bayyana cewa wato abubuwan fashewar ba su tashi ba. A cewar wata sanarwa daga rundunar, lamarin ya faru da ranar 2 ga watan Janairu shekarar 2025 da misalin ƙarfe 9:25 na safe, lokacin da wata mata ta gano wata jaka mai ban shakku a bayan gidanta ta sanar da hukuma. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ƙarƙashin jagorancin CP Yusuf Muhammad Lawal ta nuna jajircewarta wajen tabbatar da tsaron al'umma ta hanyar gano abubuwan fashewa guda uku a unguwar Dala Kafanti da ke Maiduguri. A cewar sanarwar, jami'an tsaro, ciki har da sashen kula da abubuwan fashewa na kimiyya wato da kare lafiyar jama'a, sun ɗauki matakin gaggawa wajen tsare wurin, sannan suka kwashe kayan fashewar. Bincike na farko na ya nuna cewa an ajiye abubuwan fashewar ne da safiyar wannan rana ba tare da an san waɗanda suka yi hakan ba. Don tabbatar da tsaro a cikin al'umma, rundunar wato ta gudanar da horo na wayar da kan jama'a kan yadda ake kare kai daga hatsarin abubuwan fashewa, tare da faɗakar da su game da matakan da ya kamata su ɗauka a irin wannan yanayi. CP Yusuf Muhammad Lawal ya tabbatar wa jama'a cewa rundunar tana ci gaba da jajircewa wajen kare su tare da jan hankalinsu su kasance masu lura. An buƙaci al'umma su kasance masu lura tare da sanar da duk wani abu ko mutum bai san wato abu mai ban shakku ta lambar wato gaggawa da rundunar 'yan sandan ta bayar. A wani labarin na kuji cewa ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanya ƙasashe bakwai na Afirka cikin jerin wuraren da ta yi wa 'yan ƙasar ta gargaɗi kan tafiye-tafiye saboda matsalolin tsaro. Ƙasashen da aka ambata sun haɗa da Libya, Mali, Somalia, Sudan ta Kudu, Sudan, Burkina Faso da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Rahoton ya bayyana cewa ƙasashen suna fama da rikice-rikicen yaƙi, ta'addanci, laifuka da rikicin cikin gida. A Libya an yi nuni da cewa rikici da ayyukan ta'addanci sun yi kamari, yayin da Mali ake fama da garkuwa da mutane da hare-haren ta'addanci, musamman a kusa da babban birnin ƙasar wato Bamako. A Somalia ana ci gaba da fama da kashe-kashe, garkuwa da mutane, hare-haren ta'addanci da kuma fashin jiragen ruwa. Sudan da Sudan ta Kudu ko suna fama da rikice-rikice da sace-sace motoci, yayin da ake samun kashe-kashe da yawa a biranen Khartoum tun daga watan Afrilun shekarar 2023. A Burkina Faso ta'addanci da rikici wato suka sako kai suka zama kamar ruwan dare a yankunan su. Sai kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda mafi yawan yankunan ƙasar ke ƙarƙashin ikon ƙungiyoyin mayaƙa da ke aikata laifuka da garkuwa da mutane. To jama'a, duka duka labaran kenan. Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda za mu ga yadda ɗan wasan gaba na Manchester United da Ingila wato Marcus Rashford yake karɓar tayin kuɗi mai yawa daga ƙungiyoyin Saudi Arabia guda uku, wanda aka kiyasta zai bashi fam miliyan 35 a shekara. Sai dai akwai yiwuwar Manchester United ta yi amfani da Rashford don kwaɗaita Napoli ta amince wato a yi musayarta da ɗan wasan gaba ɗan Najeriya wato Victor Osimhen ɗan shekara 26. Ita ko ƙungiyar Borussia Dortmund da Paris Saint-Germain sun shiga zawarci kan Rashford, suna neman ɗan wasan a wato kasuwar saye da sayarwa ta bana. Ƙungiyar Liverpool da Manchester City na faman wato fatan kammala sayan ɗan wasan Barcelona Dani Olmo ɗan shekara 26 a wannan wata na Janairu.
Yayin da ake tare da raɗin cewa Liverpool tana son ɗan wasan Uruguay Darwin Nunez mai shekara 25 a matsayin aro na wata 6 kan fam miliyan wato 41.5, ƙungiyar ba ta kai ga tuntuɓar AC Milan ba har zuwa yanzu. Shuka Ahmad Diallo zai sabunta kwantiraginsa, wato ɗan wasan na Ivory Coast, wato ɗan mai shekara 22, yana gab da sanya hannu kan yarjejeniyar sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Arsenal na bibiyar ɗan wasan Brighton wato Evan Ferguson, amma tana fuskantar ƙalubale daga ƙungiyoyin Fulham da West Ham United waɗanda wato su ma ke sha'awar ɗan wasan. To jama'a, da nan muka ƙarshe, to amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanun. Kun ji cewa 'yan sandan jihar Kano sun kama wani gungun masu satar wayoyi, ciki har da wata matashiya da ke jagorantar su. Yayin da ƙasar Amurka kuwa ta gargaɗi 'yan ƙasar ta game da ziyartar wasu ƙasashen Afirka guda bakwai saboda matsalolin tsaro da ake fama da su a ƙasashen. Har ila yau 'yan sanda a jihar Borno sun ci nasarar wato hana tashin wani abin fashewa a babban birnin jihar Maiduguri. To a madadin ni kaina Sabi Abdullahi da kuma editan da ya tashi labarin Salman Isa Darazo nake ce muku ma'assalam.